Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Har ila yau, idan ba ku manta ba, muna cikin karanto muku littafin nan mai suna Zarra, wanda marubuciya Ummu Hairan ta wallafa, ni kuma taku Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Littafin Zarra kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Wata ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi tare da fara ture shi cikin rashin hayyaci saboda yanayin ba za ta iya bambancewa ba. Daga daga kanta ya a natse yana ƙare mata kallo. Allura da ya mata ba ta da ƙarfi sosai. Idan bai iya gama abin da zai yi ba, at any time za ta iya farka. Tunawa da hakan ya sa shi gajarta wasan. Burinsa a duniya kuma abin da ya daɗe yana tsone masa ido shine bobs ɗinta. Ai kuwa sun sha tsutsa da matsa kamar babu gobe. Kafin ya sanya yatsansa ya ci gaba da jagwalgwala mata gabanta da yatsansa, sai da ya ji ta yi lum da ruwa, sannan ya saita jos ɗinsa ya fara shigar ta. Jiya kam ya lallaɓa ta sosai, amma yau da dukkan ƙarfinsa ya shige ta saboda yau a matsayi yake matuƙar gaya. Bacci take, allurar bata sake ta ba, haka take jin abin da yake yi mata kamar a mafarki. Kukanta na zahiri ne, tana riƙe shi tana kiran sunan innanta, faɗi take, "Wash, wayyo inna, please help me, wayyo Allah, taimako, ki kawo min agaji." Neman kashe masa jiki take yi, hakan yasa ya haɗe bakinsa da nata. A hakan sai da ya ɗauki kusan minti 40 sannan ya samu nutsuwa. Ya kwanta lufa jikinta, sanyin AC da sanyin ruwan da ake yi ya ba wa ɗakin wani yanayi mai daɗi da sanyaya shauki. Rungume ta yi sosai a jikinsa, ya tura hancinsa cikin sumarta. A hankali cikin muryar da bai da ita domin wani ya ji ba ya ce, "Miss our my favorites." Sake narkewa a jikinta ya ja musu bargo, da haka bacci mai masifar daɗi ya ɗauke shi. Asuba ce ta tashi shi, ya wanka ya sanya kayansa a gurguje domin ya san kowane lokaci za ta iya farka. Ya fice daga gidan kai tsaye asibitin sai ya wuce domin ɓadda kama. A nan ya yi sallah, ya shiga ofis ɗinsa ya sake kwanciya. Ƙarfe 5:40 ta buɗe idonta tana salati tare da yin miƙa. Bata dare miƙar ba, ta yi hanzarin sauke hannunta ta miƙe zaune tare da saurin tana ƙarewa kanta kallo cikin ɗimuwa da tashin hankali ganin kanta tsirara haihuwar Innat. Bata ƙara kiɗima da lamarin ba sai da ta ji wani ruwa yana bin ƙafarta, ta miƙe tana rintsa ido ta nufi bathroom. Ta duba kanta, yau ma irin ta daren jiya ce, har ma ta fi jiya ƙazancewa. Hawaye ya zubo mata a fili ta ce, "Ni me yake faruwa da ni ne?" Da ƙyar azaba ta gyara kanta tana kuka mai sauti ta fito ta yi sallah. Ta kifa kanta a saman ƙafarta, kanta har ciwo yake saboda kuka. Ita kam wannan abin ya wuce saninta da tunaninta, tabbas tana cikin kwalikwalon rayuwa. Zazzaɓi ta je yana neman sauko mata, ta ja jikinta ta koma saman gadon ta kwanta. Ta ja bargo, bacci kin zuwa yayi saboda zulumin da zuciyarta ke cike da tsoro. Ta jima tana tunano yadda za ta rinƙa ji ana wasa da ita kamar a mafarki. To hakan yana nufin ta bakin Jidda ne aljani ne ya aure ta har yayi riƙaƙƙen da zai kusance ta haka. Ai kuwa dole ne da san abin yi. Wannan lamari ba na shiru ba ne. To amma wa za ta faɗawa kenan? Asim za ta fara faɗa aljani ya aure ta, mutumin da bai ɗauke ta a bakin komai ba? To ta yaya ma za ta fara faɗa masa aljani na son ta cikin dare? Kukanta ne ya dawo sabo tas, tabbas ko giyar wake ta sha. Wani naman ya fi gaban gashi, sai dai suya. Ta dai tunkari Dr. Asim ta ce masa aljani yana saduwa da ita, kai haukanta bai kai nan ba, har ranar kashe wayarta ta yi. Yini sirri tana sakawa da warwariya kafin ta ji yunwa na kwakularta. Ta miƙe ta yi wanka ta tsaya tunanin kayan da za ta sanya. Buɗe wardrobe ɗin ta yi, mamaki ya cika ta ganin ta tab da kaya. Ɗaɗɗagawa ta fara yi tana dubawa, yawansu duk ƙananu ne, sai dogayen riguna. Doguwar riga ta ɗauka ta saka saboda ba za ta iya sanya wando ko siket ba. Za su takura cinyoyinta, gashi ƙasanta ciwo yake, ta lura har kumbura ma yayi. Da wannan tunanin ta gama dafa indomi ɗinta da ta ji hanta da alayyahu, ta juya a plate ta ɗauko juice ta fito. Ta zauna a dining ɗin tana ci, tana kora lemun. Bata ci ko rabi ba, ta ji ana buɗe gate, gabanta ya faɗi sosai don Allah ya san yanayin da take ciki, ba ta son ganin kowa. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo, ganin mai shigowa ya sa ta sakin fasali. Ta ɗan faɗaɗa fuskarta da fara'a ta ce, "La ashe ke ce, sannu da zuwa Anty Mimi." Wata uwar harara ta watsa mata ta ce, "Sannu ciwo ne ki tafaffiya. Wato kwana biyun nan na fahimci kanki rawa yake ke da munafikin can da ya ɗaure miki gindi, shine saboda baƙar gulma ya hana ni dawowa gidan ya ɗauke ki ya kawo ki nan. To me ma zaki a nan ɗin shi? Shi in banda abinsa ya ga dacewar zaman ki a nan, dube ki kalar gidan daban kalar ki daban.
Murmushinta ta ci gaba da yi tana yagar abincinta tana ci ba tare da ta ƙara ko kallon inda Mimi take ba. Wata mata ce ta shigo ɗauke da kaya a hannunta niki-niki, ta dube su ta watsar. Ita ma Naja'at hararar Asma dai ta ce, "Aikin banza, sukar matacce iri." Sake ba banza ajiyarsa ta miƙe ta ɗebi kayan da ta ci abinci ta nufi kicin ɗinta. Ajiye su ta yi suna binta da kallo. A duniya ɗuwawun Asma yana bawa Mimi haushi, duk da ita ma akwai ta da mazaunai, amma ta fi ganin kyawun na Asma saboda masu rawa ne, ita kam nata ba sa motsi. Fitowa dai sakale da wayar da tana buɗewa yanzu a kunnenta tana cewa, "To shikenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Da wannan kalamin ta buɗe ƙofar fat ɗinta ta shige ta mayar ta rufe, tana tunanin irin zaman da za su yi da Mimi gida ɗaya. Da a baya ma da suke kowa da fat ɗinsa ba a zauna ƙalau ba, bare yanzu da suke juna juna. Numfashi ta ja, kalmar sa ɗaya mai daɗi da ya faɗa mata yanzu tana zagaye ƙwaƙwalwarta. "Asma, Asmi, ki yi haƙuri, ga Mimi nan za ta zo, ko me za ta yi kada ki kula da, dan Allah ki san ba lafiya kika cika ba. Idan ta buƙaci ki duba ɗaki na da ke kusa da naki cikin durowa, ki ɗauko mata ki bata." Murmushi kawai ta yi ta kwanta, tabbas akwai ƙura a bayanta. Inda irin zaman da suke yi za su ci gaba da gaba gara ma da ba mai jin motsin wani, amma yanzu duk motsin da za ta yi ta san Mimi za ta sa ido a kai, to ta ina za ta fara gyaran? Miƙewa ta yi jikinta babu ƙarfi ta fara gyaran fat ɗin nata. Bayan ta gama ta kunna turare ta yi wanka ta fito daga wanka ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Ta cikin madubi ta gan shi ya zuba mata ido yana kallonta yana tsaye jikin ƙofar. Hijab ta ɗauka ta sa ta zauna gefen gado ta ce, "Barka da dawowa." Iska ya fi ya ce, "Yauwa, ina jin yunwa, ki bani abinci." Jin abin ta yi bambara kwai. Ta ce, "Abinci kuma?" Juyawa ya ce, "Ko ba zan samu ba." Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da yatsunta ta ce, "Eh, wai da na ga ba ni nake baka ba, shi yasa da na yi ma ban aje maka ba." Tunda ta fara magana idon sa ke kanta. Ya tako ya sanya hannu ya ɗago ta ya ce, "Eh, na san hakan, yanzu ya za a yi kenan? Ina buƙatar ki je ki sama min abin da zan ci." Ba ta son maganar ta yi tsayi, haka ne kawai yasa ta janye ta ɗauki ruwa riga ta zura yana kallon ta ta fice daga ɗaki. Ya bi tafiyar ta. Ya yi murmushi ya faɗa gadon ya kwanta. Ita kam kicin ɗin ta shiga, bata wani wahalar da kanta ba. Ta dafa masa taliya jollof, ta sa masa kifi, ta jere masa a dining ɗin. Ta ɗauko lemu ta aje masa ta juya ta nufi ɗaki. Mamaki ya cika ta ganin sa kwance a gadonta. Ta kuwa ɗaure fuska ta ce masa, "Na gama." Juya ta yi za ta fita ya ce, "Ki kawo min dining ɗin ciki, waɗancan aiki suke yi a ɗayan fat ɗin." Babu musu, duk da ranta bai san takurar haka, ta koma ta ɗauko ta kawo masa ta ishe shi zaune yana latsa waya. Ta juya za ta tafi ya riƙo hannunta ya ce, "Idan rawa ta canza, kiɗa ma canzawa yake. Kamar yadda kika faro a farko, ina son a ci gaba da haka, ban son kowa ya gane tsakaninmu. Wannan umarni ne ba shawara ba. Saboda haka zan raba muku kwana ne kamar yadda addini ya tanada. Kowacce ta kiyaye lokacinta. Duk da yake na san ƙwarai zan cutu cikin kwana 2n da zan ke yi a nan." Ta gane inda ya dosa, hakan ya sa ta cewa, "Ni kam na yafe, ka rinka tafiya inda ba za ka cutu ba kamar yadda kake yi a baya." Shigewa ta yi ta ɗaki ta mayar da ƙofarta ta kulle, ya yi murmushi ya ci abincinsa ya yi hani'an ya tashi ya shiga bathroom. Ya yi wanka ya fito ya zauna a falon ƙasa ya kunna kallo yana kallon ƙwallo. Mimi ta fito ta ci uwar kwalliya ta nemi guri kusa da shi ta zauna tana satar kallonsa. Magana take son yi masa amma yanda ya haɗe rai kicin kicin, waya ya ɗauka ya riƙa ya kira layin Asma. Ta fito daga wanka tana sa rigar bacci ta gama shafa jikinta da turare. Ɗagawa ta ta kara a kunnenta ya ce, "Ki shiga ɗakina ki ɗauko komai face system ɗita ki kawo min." Hararar waya ta ta aje ta haɗe gashi ta ɗaure ta sake shi a baya. Hijab ta sa ta shiga ta ɗauko masa system ɗin ta nufi falon tana baza uban ƙamshi. Janyo ƙofar ta yi ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yi ganin su zaune da Mimi a falo. Jan ƙafar ta yi da ƙyar ta nufi falon tana ganin yadda Mimi ta wani taɓe baki. Rusuna ta yi ta miƙa masa a ladabce ya kai hannu tunanin ta karɓa zai yi. Kawai ya janyo ta jikinsa ya haɗa ta da jikinsa ya ɗora hancinsa a wuyanta ya ce, "Ba ki jin zafi ne baby? Ki cire hijab ɗin nan." Kallon idonsa ta yi da tsananin mamaki, kashe ta ido ya yi. Ya zame mata hijab ɗin yana kallon ta, gaba ɗaya jikinta ya mutu. Shi ma jin nasa jikin yake a mace, ya kai hannunsa sama wuyan ta ce, "Kin yi min kyau kamar sarauniya." Miƙiya Mimi ta yi ta ja uban tsaki ta yi ciki tare da banko ƙofar. Ajiyar zuciya Asim ya yi. Ta janye jikinta ta miƙe, ya saurin sake janyo ta. Ya miƙe shi ma ya ɗaga ta cak ya nufi fat ɗinta da ita. Ta janye tana ƙoƙarin direwa ya sauke ta ya ce, "Saboda kin ga ina jan ki a jiki, za ki nemi yi min hauka ko?"
Kauce ki bani guri, sha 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 kawai. Jan jiki ta yi ta fice daga ɗakin ta nufi nata ya faɗa gadon ya kwanta yana miƙa. Ya rasa baƙar jarabar da ke damunsa akan yarinyar. Ya kasa juriya yau ɗin ma so yake ji ta a jikinsa. Juyi yayi ya janyo filo ya rungume, a ransa yana son tashi ya kai mata ziyara, yana kuma tsoron ta ritsa shi. Haka nan dai ya kwana a daddafe. Da safe ta shirya domin zuwa practical. Ta shiga cikin kicin ta haɗa breakfast tana karyawa ya shigo kicin ɗin. Bai kula ta bai ɗauki kwaf ya haɗa tea. Ya zuba soyayyen dankali ya fita falo ya zauna. Ya ci ya ƙoshi. Ya miƙe zai fita, ita ma ta fito. Ya dube ta kawai ya watsar, ita ma bata saurare shi ba ta nufi ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta. Ta sa ta fito, ga mamakinta ta gan shi tsaye. Ta bi ta gefensa za ta wuce, ya riƙo hannunta ya juyo ta ta ƙarfi ya ce, "Ba a koya miki gaisuwa ba ne a gidanku?" Kawar da kai gefe ta ce, "Ina jin." Bai yi tunanin amsar da za ta bashi ba kenan ta janye hannunta ta fice daga falon nata ta shiga babban falon gimbiyar. Tana zaune a dining tana ta danna bread da farfesun naman kaza. Asma ce ta ce mata, "Barka da safiya." Bata amsa ba, dama bata sa ran za ta amsa mata. Ta fice da sauri, shi ma ya fito ya wuce ta. Takaici ya cika Mimi. Ta miƙe ta ce, "Kan ubancan, wato gadi ma zan yi musu a gidan. Duk sun fice sun bar ni, wallahi ni ma ficewa zan yi." Ɗakin ta nufa ta zaro mayafi. Ya fito tana da kaɗa makulli lokacin motarsa ta fice, kowa sai huci yake zuciya farkonci. Suna yin fakin ta buɗe motar ta fice. Ta nufi lab, Jidda ta gani zaune, ta miƙe da sauri ta ce, "Ina da kiran wayar ki bata shiga, me ya hana ki zuwa jiya?" Zama suka yi ta ce, "Ki bari kawai, abubuwa sun faru da yawa. Jiya yini ne bani da lafiya, yau kam da sauƙi." Jinjina kai Jidda ta ce, "Ai jiya na je na yi wa inna magana, ta ce za ta sa a karɓo miki magani." Hamdala ta yi suka ci gaba da hirarsu da aikinsu. Wajen 4 ya shigo yana kiran ta miƙe tana cin magani. Jidda ta bi ta da ido, shi ɗin ma ya fahimci hakan ya ce, "Menene?" Tsuke fuska ta ce, "Babu komai." Murmushi ya ce, "Idan kin gama ki fito mu tafi." Koma ta ɗauko jakarta, Jidda ta ce, "Kin ga, ki saki ranki, yanzu ba da ba ne, kina tare da kishiyarki, komai kika yi idonta a kanki." Kawar da kai ta fice, yana mota yana jiranta, ta shiga suka tafi. Suna isa ya buɗe ya fita, ya buɗe mata ta fito, shi ma ya fita. To yaya ta iya. Masha Allah, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na 17 don jin ci gaban wannan labari. Kada ku manta kuna tare da tashar Auta Novel TV. Ku ci gaba da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, to ku danna mana subscribe tare da alamun ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora.